Warzuqna ijtinaba. Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Muna farawa da ƙara jaddada godiyarmu ga Allah Tabaraka wa ta'ala, wanda ya faɗa rayuwarmu ta kawo wannan rana ta Asabar, 15 ga watan tara, watan Ramadan, hijira ta manzo sallallahu alaihi wasallam daga birnin Makka zuwa birnin Madina shekara 1446. Yau ɗin ita ce ranar 15 ga watan uku, shekara ta 2025. Allah Tabaraka wa ta'ala cikin yardarsa da amincewarsa ya haɗa fiskokinmu a wannan masallaci mai albarka, masallacin Juma'a da ke nan Area 10 a nan babban birnin tarayya Abuja, domin ci gaba da tafsirin Alkur'ani na wannan shekara da ke gudana a wannan masallaci. Idan yan uwa ba a mance ba dai, har yanzu muna cikin wannan sura, Suratu Ali Imran, da ajiya mun ji yabo da Allah ta'ala yawa wannan al'umma na cewa kuntum khaira ummatin. Allah ta'ala ce ku ne al'umma da tafi kowace al'umma cikin al'ummomin da aka yi gaba ɗaya. Idan ka samu kanka cikin mabiya Annabi Muhammad, ka ce alhamdulillah, domin wannan al'umma ita ce mafi rinjayen shiga aljanna. Mutum ya samu kansa cikin wannan al'umma, ya wa Allah godiya kuma ya murna, kuma ya yi ƙoƙari ta yadda ba zai samu asara ba ranar tashi alkiyama. Allah ta'ala ya kira mu a matsayin kuntum khaira ummatin ukhrijat lin-nasi ta'muruna bil ma'rufi. Wannan falala ta wannan al'umma, babu ko shakka falala ce da Allah ya wa wannan al'umma, cewa daga ciki akwai wanda zai fito da niyyar kashe ku. Mutum ne zai fito da niyyar zai kashe ku a yaƙi, ku kama shi a matsayin ɗan bursuna. Ɗabi'a ta mutum, in ya kama maƙiyinsa ya ɗanɗana masa azaba. Wannan shine ɗabi'a ta ɗan adam. To amma ku, annabi da kansa yake faɗin haka akan sahabbai, ya ce za ku je yaƙi ku kamo maƙiya, sai ku zo ku ba su abincin da kuma ba ku ci a gidanku ba, ku ba su abin sha wanda ku ba ku sha a gidanku ba, ku kyautata musu, ku nuna musu halin ƙwarai, sai a waye gari su ma sun shigo cikin musulunci. Dalilin haka ne Allah ya ce kuntum khaira ummatin ukhrijat lin-nasi. To akwai hadisai da dama da suka yi bayani akan falala na ita wannan al'umma. Daga ciki akwai hadithin Imamu Ahmad dan Hanbali, wato hadithi na Durra binta Abi Lahabin. Kaga imani ko? Babanta Abu Lahab, Abu Lahab ɗan tawaye wanda ya ƙeya da manzan Allah, amma ɗiyarsa mumina ce kuma ta yi musulunci, musulunci mai kyau. Ita ce ma aka samu wannan ruwaya hadithi a wurinta, take cewa qama rajulun ila nabi sallallahu alaihi wa sallama wa huwa alal minbar. Wani mutum ya tashi ya je wajen manzan Allah, a lokacin annabi yana kan mimbari. Wannan yana gwada ma mata suna zuwa masallaci. Sai mutum ya zo ta kumfan baki wai mata sun je masallaci. Idan bata je masallaci ba, ya aka yi ta san annabi yana masallaci yana kan mimbari? Kyamara aka sa a wancan lokacin? Kyamara ce kenan, ya nuna tana ina? Tana cikin masallacin. Kuma ka'idan masallaci a musulunci, maza da mata nan ake tare, maza a gaba, mata a baya, kuma ba a sa wani labule. Shi labulen ne bid'a. Kawai ku gyara halinku, ku yi tsari, amma ba wanda zai kawo labule tunda musulunci bai zo da shi ba. Mata suna baya, maza suna ina? Suna gaba. Wanda ya soki wannan aikin yana suka aikin manzan Allah ne. Ana ganewa? Tunda annabi ya yi, har ma ya ce khairu sufufin rijali, sai ce awwaluha. Idan maza na sahu na gaba yafi, dan kana nesa da mata. Mafi sharrin sahun maza sai ce akhiruha, na ƙarshe. Da aka zo sahun mata sai ce sharru sufufin nisa'i, sai ce awwaluha, mafi sharrin sahun mata na farko, wa khairuha fa Akhiruha. Kenan idan mace ta zo sai ta yi ƙoƙari ta kama ƙarshe jikin bango, ko ba haka ba? Na gaba in sun zo sai su zo gabanta, na gaba in sun zo sai su zo gabanta, haka dai. Amma kai baka isa ka canja addini ba. In ka ce to ai yanzu maza da mata suna lalace, to su gyaru mana. Don haka aka ce ku yi wa'azi yayi. Mutane ne suke yi ake ma wa'azi su gyaru su canja, ba wai in sun lalace a canja shari'a a bi su ba. A haba mala, idan mutane za su lalace sai a canja tsarin Allah dan a bi su, to za su sake wata lalacewa kuma a sake canja tsarin Allah a bi su, yaushe za a yi musuluncin? Ana ganewa? Mata na zuwa masallaci, kuma annabi yana zuwa ya koyar da mata da kansa. Mace ta kawo kuka ta ce, ya Rasulallah, kai annabin maza ne kadai? A ce, a ni annabin kowa ne. Ce to lalle maza sun ƙwace ka, maza sun rinjaye mu a wurinka. Kuna masallaci tare, kuna wajen wa'azi tare, kuna wajen jihadi, duk inda kake kana tare da su. Mu yaushe ne namu lokacin? Idan annabi ya gama da maza sai ya je can sai ya ma mata wa'azi. Kawai in za ka yi sunna ka zo ka yi sunna. An lura? Addini kawai ga yadda yake, in abu ya tabbata ya tabbata. To wannan baiwa Allah da ake ce madurra ita ce take ba mu labari cewa wani mutum ya tashi ya tafi wajen manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, ya ce ya Rasulallah, ya ma'aikin Allah, ayyun nasi khair, duk a cikin al'ummomi suwa suka fi alkhairi? Kaga tambaya yake. Ƙala, sai annabi ya ce khairun nasi, mutanen da suka fi alkhairi, aqra'uhum, ko wanda ya fi kowa, wanda ya fi su iya karanta alƙur'ani, masanin cikinsu, wa atqahum lillahi, sai kuma wanda ya fi su tsoron Allah. Wanda ya fi su me? Wanda ya fi su ilimi, ya fi su tsoron Allah. Wa amuruhum bil ma'rufi, wanda ya fi su yawan umarni da kyakkyawa. Wa amuruhum bil ma'rufi. Ka gwada ka gani yaran unguwa, musamman matasa, in ka ga suna abin da ba daidai ba ka ce su bari, ka gani kafin sati an sa maka suna sa'idawa da sauransu. Ai kai, ai ga sa'idawa nan, ga sa'ida, ba haka yaran suke ba? Za su ci gaba da zagin ka ne, za su ci gaba da aibata ka ne, amma kana iktisabin daraja a wurin Allah, kana cikin mutanen da suka fi. In dai za ka ga an yi ba daidai ba, ka san yanzu idan mutum ya tashi munafunci yana ma iya fakewa da hadisi, ce wai annabi ya ce min husnul islamil mar'i tarkuhu ma la ya'ni. Kaga hadisin gaskiya ne, amma ba a daidai ka kawo shi ba. Lalacewan 'ya'yan musulmi la ya'ni ka, ha? 'Ya'yan musulmi ala ya'ni ka amruhum, al'amarin 'ya'yan musulmi bai shafe ka ba, tarbiyyar unguwarka ba ta shafe ka ba. Abin da aka ce ka bar abin da ba ruwanka, wane da wane sun tashi sun koma gefe suna cinikin gona, ba su gayyace ka ba, to karka je. Ko suna cinikin wani abu, wannan abu ne da ya shafe su. Shine min husnul islamil mar'i tarkuhu ma la ya'nihi. Amma shaidan ya shigo unguwa ya samu wakilai ana lalata tarbiyyar yara, a ce wannan al'amarin la ya'nika, kana da tijan unguwa. Ashe kaga wannan tunani ne mai mara kyau. Allah ka ba mu iko mu gyara wannan, domin kure ne ake yi, ba daidai ba ne. So don haka aka tambaya wane ne ya fi cikin mutane, annabi ya ce amurhum bil ma'rufi wa anhahum anil munkar, wanda ya fi kowa umarni da kyakkyawa da hani da mummuna, wa awsaluhum lirrahimi, sai wanda ya fi su sada zumunci. Kafin azumi ka je ka ga mahaifiyarka, ka je ka ga mahaifanka, ka ga garinku, ka ga 'yan uwanka. Idan ma rago ne kai baka je ba, da mai da mai ka aika musu? Kana Abuja, fatarka tana laushi, kana cin mai kyau, kana shan mai kyau, Allah ya rufa maka asiri. ‘Yan uwanka sai ka rintsa idanu, ɗan 20,000 20,000, 50 50, ɗan 100 100, gwargwadon ƙarfin da Allah ya maka. Muna ganewa? Ka aika musu, sai su ce mun gode, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya wa nema albarka. Sai ka ga hanyoyi na ta bullowa ta inda kake zato da inda baka tsammani. Sada zumunta, wannan shi ma karatu ne ko wanda ya kamata a ce ainihin mun Mun riƙe shi, Allah ka ba mu ikon riƙewa. Babu ko shakka wannan ɗaya hadisi wanda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce antum tufuna 70 ummatan. Annabi ya ce ku ne cikon al'umma 70, to ku ne cikon wannan al'umma guda 70, ku kuka cika sauran al'ummomi. Sai ce antum khairuha wa antum akramu ala Allah azza wa jalla. Duka al'ummomi 70 ɗin nan antum khairuha, Annabi ya ce kun fi sauran al'ummomi gaba ɗaya, wa akramu ala Allah, kuma kun fi daraja a wurin Allah. Mu fa muna cin darajar manzan Allah ne. Ana ganewa? Yawwa, muna cin darajar manzan Allah ne, kuma mu masoyan manzan Allah ne na gaske. Shi yasa ba mu ƙaga mashi ƙarya, kuma ba ma faɗar abin da zai kai shi muƙamin Allah tunda bai kai Allah ba, kuma ba ma rage darajarsa, kuma ba ma rage darajar iyalan gidansa, kuma ba ma rage darajar sahabbansa. Muna tsayawa kan abin da annabi ya tsaya a kai. Ana gane wannan ko? Kowa ya tsaya inda me Allah ya aji shi. To kaji, annabi ya ce mu ne mafiya alheri cikin al'ummomin gaba ɗaya. Kaga sai mu ce me? Alhamdulillah. Ana gane wannan ko? Kuma mu ne muka fi ainihin daraja a wurin Allah. To sai aka samu ɗaya daga cikin Abu Sa'id, ɗaya daga cikin magabata, cewa inna ma hazat hadhihi al-umma qasaba sabaqi ila alkhairi, abinda ya sa muka zama gaba gaba a wajen alkhairi dalili ne kamar haka, saboda ainihin manzanmu ne Annabi Muhammad. Fa innahu ashrafu khalqillah, shine mafi ɗaukaka a cikin halittun Allah gaba ɗaya. Annabi ne mafi daraja, duk halittun Allah annabi ya fi su daraja. Ana ganewa? Sannan shi Annabi Muhammad shine akramun rusuli alallah, duk annabawan Allah annabi ya fi su. Muna ganewa? Sai dai annabi bai taɓa cewa takalmi na ya fi kowa ba, shi bai faɗa haka ba. Idan kai ka faɗa kawa annabi ƙarya, bai ce haka ba. Jama'a muna ganewa? Bai faɗa ba, kawai bai faɗa ba. Ka tsaya inda ya tsaye da kai, wannan shine addini. Kuma ba za a ji tsoron ku ba a ƙi faɗa gaskiya ba a haka. Annabi ya ba da wannan labari, ya faɗi matsayinsa da matsayin al'ummarsa. Magabata sun faɗi matsayin manzan Allah da matsayin al'ummar manzan Allah. Amma duk da haka annabi bai taɓa duba wani ɗan adam da Allah ya yi wa daraja annabi ya ce takalmi na fi ka daraja, annabi bai faɗa haka ba. Amma mu idan annabi ya faɗa ya ce jakinsa ya fi mu daraja, to mun yadda ya fi mu, amma da sharaɗi in shi ya faɗa. Idan ba shi ya faɗa ba to mun tsaya ba e ba a'a, nan za mu tsaya kawai. An lura? Wannan shine ilimi. Abinda ilimi ya tabbatar shine addini. Yara ne muke da su fitinannu, waɗannan mawaƙan da kake gani cikin 'yan ɗariƙa, sai ana zaune lafiya sai su ɗauko ta fitina su jeho cikin al'umma. Yanzu babu abin da ke trending sai takalmin annabi ya fi kowa. Sun ma ɗauke hankalin mutane daga karatun da ake musu. Yanzu don Allah wannan ƙadiyyar da me za ta ƙara mana, me za ta ƙare mu da shi? A tsaya a koyar da mutane dokokin Allah cikin Ƙur'ani a cikin Ramadan, su gane Allah, su yi aiki da abin da Allah ya ce su yi ko su bari. A yanzu an ɗauke hankalinsu an koma magana kan takalmin annabi ya fi kowa. Ba a gama fita daga wata shubuha ba da wani ya jeho cewa hadisan manzan Allah zato ne. Maganar manzan Allah ba zato ba ce, ta wuce zato. Maganar annabi tabbas ne. Zato shine ɗariƙar Tijaniya, ita ce zato, domin ta gini ne akan zato. Ana ganewa ai? Ato Inyas ne ko Tijjani wa cikinsa ya zo kuntuka ƙarya, wai annabi ya zo ya same shi ya bashi Tijjaniya. Kaga wannan labari ne na mutum ɗaya, ko ni ban yadda ba. Waye shaida shi akai? Wai annabi ya zo wajen shi ya bashi Tijjaniya. Shi ya san mun san ƙarya yake, ƙarya ne, babu wanda annabi ya zo mawa. Sannan wai annabi ya zo ya ƙasatan fa, bi ma'ana yanzu ba muna farke ba, ai ba bacci muke ba ko? Wai annabi ya zo mai haka physical kenan. Kaga wannan ƙarya ne, babu wanda annabi ya taba zuwa masa physical bayan mutuwarsa ya zo mashi a fili, babu shi. Amma ana mafarkin manzon Allah. Shi ma kada kai ƙarya, ba kai mafarkin annabi ba ka ce kai.
Domin Annabi ya ce man kazaba alayya muta'ammidan. Annabi ya ce duk wanda ya mun ƙarya da gangan, ya ce na ce ban ce ba, ko ya ce ya ganni bai ganni ba, Annabi ya ce fal yatabawwa maq'adahu minan nar, ya nemi wurin zaman sa a wuta. Hadisi yana cikin Sahihu Muslim. Muna gane wannan? Don haka wannan shubuhat da ake kawowa, a ɗauko magana a kawo, babu waɗanda suka gina addinin su akan zato irin 'yan ɗariƙu. Zato ne kawai. Ina zaton ranar alkiyama wani zai sace mu ya kai mu, ba inda zai kai ka. Bai ma da riga, tsirara yake da lobar shi a waje. Kada wani ya ma ƙarya, ranar lahira kowanne bai da shi. Muna ganewa? So mu yi ƙoƙari mu kiyaye bakunanmu daga ɗauko ƙarairayi muna jinginawa Annabi. Muna ɗauko abin da bai inganta ba muna haifar da hatsaniya cikin mutane. Wata kuma ta fito wai takalmin Annabi ya fi takalmin kowa. Don Allah akwai buƙata a faɗi haka kuma? Yanzu don Allah wanda ma sai an faɗa? Akwai buƙatar ma sai an faɗa? Wai wa'innan maganganun me yasa ake kawo su? Me ya amfanin su? Da me za su amfani al'umma? Game da manzan Allah, game da manzan Allah, game da manzan Allah, kowa ya ja bakinsa ya shiru. Duk abin da za ka faɗa akan Annabi ka tabbata kana da aya akai ko hadisi. Idan ba haka ba, ka yi me? Ka kama bakinka. Amma muna ƙasan muna cike da 'yan bid'a masu son zuciya. Allah ka gyara zuciyarmu. Abin da ya sa muka samu gabata saboda darajar Annabi Muhammadu ne. Wannan al'umma ta samu gabata. Wa ba'athahu Allahu bi shar'in kamilin azimin. Allah ya aiko Annabi da shari'a cikakka mai girma wanda lam yutihi shay'an, ko wanda wannan shari'a lam yutihi nabiyyan qablahu, ba annabin da aka ba ko wani manzo daga cikin annabawa. Fal amalu ala minhajihi wa sabilihi. Duk wanda zai bauta wa Allah ya bauta wa Allah kan tsarin manzon Allah. Muna gane wannan ko? Ga ma hadisin Aliyu dan Abi Talib, Allah ya kara masa yadda. Ya ce manzon Allah ya faɗa, ya ce utitu ma lam yuta ahad, ma lam yuta ahadun min al-anbiya. An ba da abin da ba a ba kowane annabi ba, ba wani annabi ɗaya da aka bashi gaba ɗaya. Ƙulla ya Rasulallahi ma huwa, muka ce ya manzan Allah me aka baka? Annabi ya ce Allah ya bani abin da ba a ba kowane annabi ba kafin ni. Sai suka ce ya Rasulallah me aka baka? To ga yanan Annabi zai gaya musu. Ya ce nusirtu bin ru'ubi, Allah ya taimaka min da tsoro. An gane magana ko sai na fasara? Eh, Allah ya mun taimako da tsoro. Idan Annabi zai je yaƙi saura wata ɗaya ya iso garin, sai Allah ya sa wa mutanen garin tsoronsa, duk sai su firgici su watsi. Ana ganewa? Annabi kaɗai yake da wannan, duk sauran annabawa ba mai wannan. Ya ce tafiya wata guda, masiratu shahar. Ai ɗaya kenan ko? Wannan ba mu'jiza ba ce? Allah ya ba manzan Allah. Ya ce to Allah ya bani wannan. Daga cikin abin da Allah ya bashi, wa utitu mafatihal ard, Allah ya bani mabudin ƙasa, in ci nan da yaƙi, in ci nan da yaƙi. Wasu mitu Ahmad, an sanya min suna Ahmad. Da Ahmad da Muhammad da Mahmud duk abu ɗaya ne. Ahmad sigatul mubalaga ne ko? Duk abu ɗaya ne. In ka ji an ce Ahmadu, Annabi Muhammadu ake nufi. In ka ji an ce Muhammadu, shi ake nufi. In ka ji an ce Mahmudu, shi ake nufi. Duk sunansa ne, kawai sarfin kalmar ne ake. Ya ce ni aka sanya wa suna Ahmad a cikin annabawa kenan gaba ɗaya, shi kaɗai ne mai wannan suna. Wa rasulan ya ati min ba'di ismuhu Ahmad. Wa ju'ila turabu li tahuran, Allah ya sanya min ƙasa mai tsarki. Annabawan da suka wuce ba ka iya sallah sai a masallaci, mu kuma duk inda sallah ta kama ka shimfiɗa kawai za ka kai me, ko ba haka ba? Ko ina. Kai muna gode wa Allah, al'amarinmu akwai sauƙi. Eh, al'ummomin da suka zo kafin mu sun ɗanɗana wahala ba irin tamu ba. Ya ce wa ju'ilat ummati khairal umam, Allah ya sanya al'umma ta ce mafi alherin al'ummomi. Duk al'ummomi gaba ɗaya al'umma ta tafi su. To kaga wannan ɗaya ne daga cikin Abin da Allah ta'ala ya mana. Sai wani hadisi annabi ya ce utitu 70,000, an bani mutane 70,000 ya dakhuluna aljannata bi ghairi hisab. An bani mutum 70,000 za su shiga aljanna ba hisabi, ba tambaya, kai tsaye. Annabi aka ba mutum 70,000 za su shiga aljanna ba tambaya ba hisabi. Amma shi Tijjani ba ba shi aka yi ba, sata zai yi. Wai ranar lahira yana da aljihu yana cin mutum 70,000. Wannan tatsu ne da tana littafinsu. Sai ya ɗauki mutum 70,000 sai ya je sauke sa a aljanna, sai ya dawo, sai ya sake ɗiba, sai ya dawo. Duk Allah bai sani ba, Allah ya rafkana. Ana yin wani abin da Allah bai sani ba. Wannan ba zagin Allah ba ne? A ce wani bawan Allah zai iya yin wani abu Allah bai san da abun ba, bayan inna Allah la yakhfa alayhi shay'un fil ardi wala fis sama'i. Akwai abin da ke boyuwa ga Allah ne? Amma wai zai ɗauki mutum 70,000, wata irin malin malin ce mu ma gade irin ta, aljihu ya zuba su. Wai idan aka yi nisa yana ta kai mutane, yana ta sumogal, yana kai mutane. Sai can idan Allah ya gani sai ce mai Tijjani me kake yi? Sai ce wai ya Allah ina kwashe masoyana ne. Sai ce to wai ka bari haka. Wannan da Allah bai kama da drama ba? Eh, ya kamata irin su dan Ibro suke su waye masu drama, irin yan drama su ya kamata su yi wannan, amma ba a samu ba cikin addini ba. Allah ne za a yi abu bai sani ba. Kuna yaudara al'umma, kuna musu ƙarya. Ka gaya wa mutum ya tashi. Shi yasa annabi ya gaya wa diyarsa ki tashi ki yi ibada. Annabi ya gaya wa Fatima, ya ce ya Fatima ta binta Muhammad, ya ke Fatima yar Muhammad, lahira ba wasa ba ne. Duk abin da kike so in baki nan duniya a dukiyata ki faɗa in baki. Idan aka je lahira fa inni la uguni anki min Allah shay'a, ba abin da zan iya maki in ƙwace ki, aikin ki ne zai ƙwace ki, ki tsaya ki bauta wa Allah. Annabi ya gaya wa diyarsa me gaskiya. Kai kuma kana jira Tijjani ya sace ka. To mu muna roƙon Allah ya sa kar mu shiga aljanna ta hanyar su mogal. Allah ya sa mu shiga cikin izza. Eh, wasiqal ladzina taqaw rabbahum ila aljannati zumara.
وسيق الذين اتقوا ربهم إلى الجنة زمرا حتى إذا جاءوها وفتحت أبوابها وقال لهم خزنتها سلام عليكم طبتم فادخلوها خالدون.
Hatta idza To mu kaga inda muke nan insha Allah. Allah ta'ala ce wasiqal ladzina taqaw rabbahum ila aljannati zumara. Za a tattaro waɗanda suka ji tsoron ubangijinsu a duniya zuwa aljanna zumaran, jama'a jama'a, al'umma al'umma, jama'a jama'a. Hatta idza ja'uha, sai sun zo daidai ƙofa aljanna din. Allah ya ce futihat abwabuha, sai a buɗe musu kofofin aljanna. Wa qila lahum, sai a ce musu salamun alaikum, amincin Allah. Sai a ce ku shiga cikin aminci. Yana daidai da wanda aka sace shi. Eh, duk abin da kaga ana shigo da kai ta bayan gida ai ba me ta ɓaci. In dai ta bayan gida ka shigo to akwai da za a gano ka fita. Amma wanda ya shigo cikin izza fa, hatta idza ja'uha, sai a buɗe musu ƙofofinta, ce ku shiga amincin Allah ya tabbata a gare ku, ku tabbata a cikin aljanna. Za ka haɗa da wanda ya shigo ta taga ɗan su mogal. Wallahi mutum ya tsaya bauta wa Allah, kada wani ya yaudare ka. Wallahi idan aka je lahira ba amfani da zan maka, kai ma ba abin da za ka yi mun, kowa ya ta kansa. Muna ganewa ko? Allah ka ba mu iko mu kiyaye, don abin akwai buƙatar kiyayewa. So dai annabi sallallahu alaihi wasallam al'ummarsa za a samu mutum 70,000 da aka bashi wanda za su shiga aljanna ba tare da wani hisabi ba. Wa wujuhum kalqamari lailatul badar, fuskokinsu kamar yadda ka san wata ranar 14, kamar yadda wata ya haske jiyan nan tas, to haka fuskokinsu yake. Haka za su zo shige aljanna mutum 70,000. Allah ka sa muna cikin 70,000 ɗin nan. Kar ka ce wai al'umma tana da yawa, ai cikin 70,000 ɗin ma za ka samu. Ka ɗauka kai ne za ka samu. Ko mutum ɗaya aka ce ka ɗauka kai ne shi, kuma ka gwada sa'a.
Amma ka riga ka ta shi kenan ina a'a ni ina ciki, kawai ka ɗauka haka. Ana ganewa? A ƙwarai kuwa, aljanna ta wace ce? Kai kuma bawan waye? Kawai ka dage da aiki. Ta yi kai ne Allah zai karɓa aikinka. Magana ce ake ta takawa fa da tsoron Allah, ba magana ce ake ta wane wane ba, a'a, tsoron Allah. Allah ka sa muna ciki. Suna da kyakkyawan zuciya, qulubuhum ala qalbi rajulin wahid, amma siffar su zuciyarsu irin zuciyar mutum ɗaya ne a cikin su. Bi ma'ana zuciyarsu iri ɗaya ce, babu ƙiyayya, babu gaba. Annabi ya ce fastazattu rabbi azza wa jalla, sai na ce ya Allah a ƙara man akan 70,000. Ka ji tausayin manzon Allah, a ƙara man akan 70,000. Fazadani ma'a kulli wahidin 70,000. Sai Allah ya ce to duk mutum ɗaya a cikin 70,000 na maida shi 70,000. 70,000 sau nawa? So 70,000. Kai mun gode wa Allah da muka zama al'umman manzan Allah. 70,000 sau nawa? Sau 70,000 za su shiga aljanna, sai dai a ce zo ku wuce. Yadda ka ji alaran ya karanta ayan nan, ba mai tare su, ba mai tambayan su me yasa kuka yi kaza kuka yi kaza. A'a, duka Allah ya wanke shi. Inda suka yi katobara da haƙoƙin kowa Allah ya biya masu, komi Allah ya musu, kawai wucewa za su yi. Wannan su ne waliyai na gaskiya. Shi yasa Allah ya ce ala inna awliya Allahi.
ألا إن أولياء الله لا خوف عليهم ولا هم يحزنون. الذين آمنوا بآيات الذين آمنوا وكانوا يتقون.
Allah ta'ala ce ala ku saurara, inna auliya Allahi, lallai masoya Allah waliyai nan duniya, idan alkiyama ta tsaya la khawfun alaihim, su kan ba sa cikin tsoro, wala hum yahzanun. Allah ya ce ba sa cikin bakin ciki. Kamar ka ce su waye waliyai, dan kada a yi mana wayo a kawo ta posta, a kawo maka waliyin posta ko? Sai Allah ya ce allazina amanu wa kanu yattaqun, waɗanda suka yi imani kuma suke tsoron Allah. Ashe kai ma kana iya zama mai wali idan kai imani kana tsoron Allah, ka zama mai to wannan shikenan. Amma wani ya je kawai yana maka zuru zuru yana zara idanu a buga shi a posta ce wannan shine wali, ina waye naɗa shi? Kai dai ka naɗa abunka. Kai gaskiya ilimi yayi. Jama'a mu tashi tsaye mu nemi ilimi, kara yi mana wayau. Wani wanda ya daɗe yana ƙwarar jama'a, wasu akwai wata rana da ake a Kano, wai ranar takutaha da irin wannan ranar wali, ranar kaza da ake. Ya ce safiya kawai muke mu je mu tadda kabari, ba mu san waye kabarin ba, sai mu gyaggyara mu gyaggyara mu dan zuba fulawa. Duk wanda ya sai mu ce wannan kabari waliyi wane kenan, tunda mu aka samu a wurin za a yi ta tara sadaka da yamma mu haɗa mu. Shi kansa ya ce bai san mai kabarin ba. Ya ce haka muke yi. Amma da wani ya zo tunda dai ka riga shi zuwa, duk fa matsalar nan da kaga ana yi ko baƙon safe ne fa ya sauƙi na mareci, ya sauƙi na yamma. An lura? Yawwa, tun da dai ya riga ka leƙawa, duk abin da ya leƙo ya ce maka akwai kaza sai ka yadda. To haka ake masu wayo. Ni mabiyan nake tausaya mawa, domin an gina su akan ƙarya. Su suna son Allah, suna son manzan Allah, amma ba za a gaya musu waye Allah ba, waye manzan Allah ba. Wannan hayaniyar da ake akan takalmin shehu ya fi kowa. E, sabuwa ce wannan, takalmin shehu ya fi kowa. Kaga dai dama nan ake so a zo ko? Can an fara ne, nan kawai ake so a dire. Shi kuma wani kamar dai ina ga ko dan ƙwaya ne, wai takalmin shehu di ya fi malaman Saudiya. Don Allah ka duba wannan dai musuluncin daga ina ya fara? Daga Makka ya fara. Makka, Madina, har duniya ta tashi Makka, Madina da nan ne tushen addini. Ko kana so ko baka so, ko kana so ko baka so, har duniya ta tashi Allah ba zai taɓa wulaƙanta waɗannan wurare guda biyu ba, a ce ba su da malamai sai kai. A'a, shi yasa har yanzu Allah ya aje musu malamai na gaske.
Wani lokaci muna harami, lokacin da muka je wancan samina da muka je, aka zo da Mufti Alu Sheikh mai ba da fatawa, makaho ne ba. Yaran sojojin na malam soja sun fi 100. Ai sun san balun malami, sun san waye malami. Idan suka rasa shi ai za su daɗe ba su mai da irin shi ba. Producing irin wannan malamin. Sojojin nan haka suka zo aka tsare gurin nan, sannan aka zo aka shigo da malamin nan, ko makaho ne. Wannan Muhammad ibn Abdul Wahab jikansa ne wannan. Gidan gidan ilimi ne. Da su jikan waɗannan sarakunan Saudiya da jikokin Muhammad bin Salman tare ake aiki. Muhammad ɗan Abdul Wahab. Ana ganewa? Malamin nan ya zo ya zauna. To mu da ake baki, tunda an zo da mu baki, sai muka ɗan samu dama aka yi mana alfarma aka shigar da mu. Duk mai sai tambaya ko ya yi da baki ko ya rubuta a karanta wa malam. Malam zaune kawai yake. Sai a ce mai asailu ya ƙul, mai tambaya yana cewa kaza. Sai ce hukuncin tambayan kaza ne domin Allah ya ce kaza a cikin Alƙur'ani, sura kaza, aya ta kaza. Sannan malam wane da malam wane malaman tafsiri sun ce kaza akan ayar. Sannan akwai hadisi mai lamba na kaza a wuri kaza ce kaza ce kaza. Sai ce tambaya ta gaba. Sai ka san wannan ajiya waye? To amma a samu wani ɗan ƙwaya wai ya ce takalmin wani shehu wai duk ya fi waɗannan malaman. Ɗan takifi. Saboda bai san darajar malamai ba. Ko ba haka ba? Bai san waye ba. Su sun san waye waɗannan. Har yau gidansu akwai abin da ba sa yadda su yi. Duk abin da ya shafi saɓan Allah a zahiri ba su yadda su yi shi. Saboda kada haka ya harbi wani ɗa daga cikin zuriyarsu. Waɗannan je ka bincika, suna nan da rai. Duk wani abin da ya shafi lalacewa babu wanda zai yarda cikinsu ya aikata, ko namijinsu ko macensu. Kada wannan ya harbi zuri'arsu a haifi wani ɗa mara saiti. Waɗannan bayan Allah masu za ka zo kana abin nan. Duniya babu abin da ba su gani ba na duniya, da su aka kafa daular, amma kwandala ba ta dame su ba. Abin da ya dame su kawai la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, a gane addini kawai. Haka in za ka je ka san malamai, ka je ka san malamai. Shi yasa ku da kuka bari kanku yadda kuka bar kanku, shine wani zai zo yana gaya muku wannan magana. Allah ka gyara zuciyarmu. Don haka yan aljanna mutum 70,000 so 70,000, haka annabi ya ba da labari. To kaji akwai hadisai da dama, babu ko shakka sun yi magana akan waɗannan falaloli, kuma suna da mahimmanci gare mu. Daga ciki annabi sallallahu alaihi wasallam ce inni la'arju an yakuna man yatba'uni min ummati yawmal qiyama rubu'ul janna. Annabi ya ce ina fatan waɗanda suka bi ni al'ummata su zama su ne 1/4 mutan aljanna gaba ɗaya. Tun daga zamanin Annabi Adamu har ƙarshen duniya, annabi ya ce ina fatan al'ummata su zama su ne 1/4 na 'yan aljanna. Kaga duk mun kwashe sauran, sai sauran za a raba wa sauran al'ummomin ko? Annabi ya ce ina wannan roƙo, Allah ya bani wannan dama. A wata riwaya ya ce wa arju an yakunu thuluthan nasi, ina fata al'ummata su zama one third, one third, abin nan, 1/3 na 'yan aljanna. Ina fata haka. Annabi ya ce yana ƙala ya ce fa kabbarna, sai muka yi kabbara muka ce Allahu akbar. Wannan fada annabi ya ce yana fata duk abin da annabi ya nema an fa bashi ne. Ya nema a maida mu 1/4 aljanna, an maida mu. Annabi ya nema a maida mu 1/3 'yan aljanna, aka maida mu. In ka samu kanka a mabiyin manzan Allah, ka gode wa Allah, kuma ka tsaya ka bi ayyukan annabi, kar ka bi surutun mawaƙa, ka bi ayyukan wa? Ayyukan manzan Allah. Ya ce fa'arju an yakunu shatar, kai ina fata al'umma ta su zama su ne rabin 'yan aljanna. Rabin me? 'Yan aljanna. Idan an raba aljanna gida biyu, rabi suna cikin wannan al'umma ta manzan Allah. Wannan dama ce Allah ya ba mu ko ba dama ba ce? To mutum ya gode wa Allah. Wani lokaci annabi ya ce amma tarzauna an takunu ruba ahlil janna, ba ku fatan ku zama 1/4 'yan aljanna? Muka yi kabbara. Annabi ya ce ba ku so ku zama sulusi? Muka yi kabbara. Annabi ya ce ba ku so ku zama rabin 'yan aljanna? Muka yi kabbara.
Al'umman nan ita ce za a samu rabin 'yan aljanna a cikinta gaba ɗaya. Allah ka sa muna ciki. Hadisan suna da yawa, sai dai mu takaita, sai mu je faɗin Allah ta'ala inda yake cewa lan yadurrukum illa adha.
لن يضروكم إلا أذى. وإن يقاتلوكم يولوكم الأدبار ثم لا ينصرون. ضربت عليهم الذلة أينما ثقفوا إلا بحبل من الله، إلا بحبل من الله وحبل من الناس وباءوا ببعض، وباءوا ببعض من
Wa ba'u bi ghadabin min Allah.
وباءوا بغضب من الله وضربت عليهم المسكنة.
Sai ya ce
ذلك بأنهم كانوا يكفرون بآيات الله ويقتلون الأنبياء بغير حق. ذلك بما عصوا وكانوا يعتدون. ليسوا سواء.
Barakallahu fik, za mu je can. Allah ta'ala ya koma magana akan waɗancan ahlul kitabi. Su waye ahlul kitabi? Yahudu dawa da Nasara. Mun ji abin da Allah ya faɗa a baya akan su, sai Allah yake cewa lan yadurrukum illa azan. Ba za su cutar da ku ba ya ku musulmi sai 'yar cutarwa kaɗan. Duk sharri da ƙulli da Kirista za su yi muku ko Yahudu za su yi muku, za su iya cutar da ku ne 'yar cutarwa kaɗan. Ana ganewa? Lan yadurrukum illa aza. Duk abin da za su yi ba za su taɓa iya raba ku da musulunci ba. Tun annabi yana da rai suke kulla mana tuggu iri-iri. Muna gane wannan? Babu abin da ba su kulla ba na aiwa annabi kifa ɗaya kwala. Lan yadurrukum illa aza. Wa in yuqatilukum, Allah ta'ala ce idan ma suka yaƙe ku, suka haɗa kai suka yaƙe ku, yuwallukumul adbar, za su gudu da ƙafarsu, za su juya baya su tsere. Thumma la yunsarun, sannan ba za su, wato ba za a taimake su ba, ba za su samu wani taimako ba. Me yasa? Allah ya ce ga sirrin, duribat alaihimu dhillatu. Allah ta'ala ya ɗora su, ya haɗa su da ƙasƙanci. Aina ma tuqifu, duk inda ka samu ba Yahude cikin ƙasƙanci yake, duk inda ka samu ba Nasare cikin ƙasƙanci yake, a wulaƙance. Ana ganewa? Haka suke. Ka ga mutum kamar mai hankali amma yana shan giya yana faɗawa kwata. Kaga hankalin da Allah ya bashi bai mashi rana ba. Ko ya ci abin da zai cutar da shi, ya sha abin da zai cutar da shi. Allah ta'ala ya ce ba su iya cutar da ku illa azan, saboda duribat alaihimu dhillatu aina ma tuqifu. Duk inda kaga ba Yahude yana cikin kaskanci, illa bi hablin min Allah, sai ko idan da wani alkawari ko wani kariya daga Allah, Allah ya ce kada a taɓa shi, to shine zaman lafiyan shi. Wa hablin minan nas, da alkawari daga mutane, sai an samu wani alkawari daga mutane, wane da wane suna zama ƙarƙashina ne, don haka kada wanda ya taɓa su, na ba su ainihin himaya, na ba su kariya. To kaji, wa ba'u bi ghadabin min Allah, da haka suka koma baya a cikin fishin Allah. Wa duribat alaihimul maskana, kuma Allah ya buga musu talauci. Allah ya ɗora ma Bayahude talauci, irin talaucin zuciya. Za ga Bayahude yana da billions, biloniya ne, amma yana yawo da guntun wando da tsohon takalmi, yana yawo da kare. Haka za a gansu. Ga billions yana da su, amma bai iya sa riga mai kyau, Bai iya cin abinci mai kyau, bai iya sa wando mai kyau, sai dai ya ta kai kuɗin ana wa karansa allura yana biya, a ba karansa abinci. In ya tashi mutuwa ya rubuta duk abin da ya mutu ya bari ya bar wa kyanwa. Eh, wa ya bar wa kyanwa? In ba Yahude ba yake bar wa kyanwa gado? Ga faɗansa, ga zuriyarsa, ga 'yan uwansa ma sai rubuta in na mutu kar wanda ya taɓa dukiyata a ba wannan karen. Shi kawai kare kullum sai ga yana cin daɗi, bai sanya aka yi ba. Karen zai ɗauka mutanen gida mutanen kirki ne, bai san kuɗin mai gidansa yake ci ba. Yanzu mu a musulunci da wani zai yi wasiya in ya mutu kuɗin shi a ba mage, za a saurare shi? Ko ya ce in ya mutu a ba kare? Wannan ana kiranta alwasiyatul ja'ira, wasiyar banza, ko ba haka ba? Yawwa, Allah ya buga musu kaskanci, suna cikin wulakanci, ga talauci. Me yasa Allah ya wulaƙanta su? Zalika bi annahum kanu yakfuruna bi ayatillah, saboda suna butulcewa, suna kafircewa ayoyin Allah. Wa yaqtuluna al-anbiya'a, suna kashe annabawa bi gairi haqqin, ba tare da haƙƙi ba. Allah ce zalika bima asaw, wannan shine saban da suka yi. Wa kanu ya'tadun, suna wuce iyakar Allah. Kashe annabawa da kashe malamai masu wa'azi ba sabuwar magana ba ce. Ƙwarai kuwa. Idan ka duba farko-farkon wannan sura, suratu Ali Imran, Allah ta'ala ce innal ladzina yakfuruna bi ayati llahi wa yaqtuluna nabiyina.
إن الذين يكفرون بآيات الله ويقتلون النبيين بغير حق ويقتلون الذين يأمرون بالقسط من الناس فبشرهم بعذاب أليم.
Allah ta'ala ce innal ladzina yakfuruna bi ayati llah, lalle waɗanda suke kafircewa ayoyin Allah, wa yaqtuluna nabiyina bi ghairi haqqin, suke kashe annabawa ba da wani haƙƙi ba, ba abin da annabawan suka yi musu, wa yaqtuluna allazina ya'muruna bil qist minan nas, kuma suke kashe waɗanda suke umarni da adalci da kyakkyawan aiki cikin mutane. Allah ya ce masu wannan hali fabashirhum bi azabin alim, kai musu bushara da azaba mai raɗaɗi. Muna ganewa? Kai musu bushara da wata azaba mai raɗaɗi. Cewa qatalat banu Isra'ila, Banu Isra'ila rana ɗaya sun kashe annabinsu, sai aka samu annabawa 40 suka tashi suka ci gaba da wa'azi, sai suka kashe annabawan guda 40 gaba ɗaya. Sai aka samu sama da annabi 70 suka tashi suka ci gaba da wa'azi. Ana gane wannan? Ba a bari ba. Idan kai malami ne mai wa'azi, ka kai annabi? To an kashe annabawan Allah. Muna ganewa? An kashe annabawan Allah akan harkar wa'azi. In dai malami zai fito ya faɗi gaskiya, to ko zai samu matsala da mutane ɓangarori daban-daban, ko ba haka ba? Duk waɗanda ya faɗi gaskiya a kansu ba za su so shi ba. Kuma dama ba aikin malami ba ne ya sa a so shi, kawai ya faɗi gaskiya. Bai yiwuwa aikin da ya sa annabawa baƙin jini kai kuma ya sa ka farin jini. A je a duba dai a gani, da wuya. Abin da ya sa annabawa baƙin jini kai kuma ka shiga wannan aikin, kai ma me za ka yi? Baƙin jini. Saboda mai suna aikin? Wa'azi. To don haka nan ita wannan aya idan ka duba tafsirin al-Misbahul Munir fi tahdhibi tafsir Ibn Kathir i'dadu jama'atin min al-ulama na shi Safiyur Rahman al-Mubarak Furi, yace al-busharatu lil muslimina bil fathi. Wannan aya tana nuna Allah yana wa muminai bushara kwanan nan za su yi nasara ala ahlil kitab, akan wanda suke ma'abota littafi. Manzon mu Annabi Muhammad ya kasance yana zama da wasu ƙabilu a garin Madina. Akwai Ausu, akwai Khazraj. Waɗannan su ne Larabawan Madina da suka musulunta suka bi manzon Allah. Bayan su Akwai ƙabilun Yahudawa guda uku, Banu Nadir, Banu Ƙainuka'a, sai waye ɗayan? Banu Ƙuraiza. Banu Nadir, Banu Ƙainuka, Banu Ƙuraiza. Waɗannan su ne Yahudawa guda uku, su kuma su ne ma'abota ilimi. Zuwa suka yi hijira daga wani wuri suka dawo, kamar yadda Yahudawa yau suka yi hijira suka zo Isra'ila, ba garinsu ba ne. Amma kafin wani lokaci waɗannan Yahudawa ƙabila uku sun ƙwace economy, noma da kiwo gaba ɗaya koma hannunsu, sun ƙwace komai. Amma mutanen gari ba su tada musu hankali ba, aka bar su da shi, aka ci gaba da tafiya. Me ya kawo su garin Madina? Sun karanta a littafinsu annabin ƙarshe zai hijira ya koma wani gari mai yawan dabinai. Sai suka zagaye duniya kakaf, ba garin da ya kai Madina yawan dabino. Sai suka hijira suka koma can. Menene zatansu? Annabin ƙarshen idan an aiko ya zama a cikinsu. Ana ganewa? To shi kuma Allah ba a yi masa dole. Da ya tashi sai ya aiko ɗaya daga cikin jikokin Annabi Ismail, domin su jikoki ne na Annabi Ishaqa. Mafi yawan annabawa kuma ta nan suka bullo. Su kuma waɗannan da ba su da yawan annabawa, da Allah ya tashi sai ya ba su babban gaba ɗaya, shine Annabi Muhammadu. Annabi ya zo, tun yana Makka ake zuwa ana tambayin su fatawa a kan shi, suna cewa ba shi ba ne, suna ƙarya. Amma da annabi ya bayyana a Madina, suka zo suka mai tambayar ƙure, ai duk mun karanta da ku, sun gama gane cewa lalle annabin ne, amma sun ƙi bin sa saboda me? Son zuciya da zalunci. To Ahlul kitabi gaba ɗaya Allah ya ce lan yadurrukum illa adha, ba za su iya cutar da ku ba. Allah yana faɗin haka yana ba muminai labari, yana musu bishara annan nasara wa dhufra lahum ala ahlil kitab. Nasara da rabauta yana nan ga musulmi, za su yi nasara kan ahlul kitab alkafaratul mulhidin, kafirai karkatattu. Allah ya ce lan yadurrukum, ba za su samu dama su cutar da ku ba, illa azan, sai ya cutarwa wadda ba a rasa ba. Wa in yuqatilukum, duk da suka ce za su yaƙe ku, haka Allah ya gaya wa manzansa Annabi Muhammad, duk da suka ce za su yaƙe ku, yuwallukum al-adbar, za su juya da kafa su su tsere, thumma la yunsarun. Kuma haka za waƙa, haka abin ya faru. Fa innahum yawm Khaybara, ranan faɗan Khaybara, azallahumullahu wa argama unufahum. Allah ya kaskanta su, ya tura hancinsu a cikin ainihin wato turbaya. Tun ma daga yaƙin da aka yi Ghazwatul Khandaq. Ghazwatul Khandaq, mutanen Makka suna zaune sun yaƙi ɗaya da annabi ba su ji daɗi ba, ɗaya kuma sun ji daɗi. Sai waɗannan Yahudawa suka je gayyato 'yan Makka, suka biya su kuɗi, suka ba su dawaki, suka ce ku zo muna gayyata ku, ku zo ku yaƙi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. A samu Gaɗafan da Ƙuraishu, idan kuka zo kuna yaƙa shi ta waje, mu kuma za mu yaƙe shi ta ciki, sai mu sa shi a tsakiya, sai a gama da shi. Wannan shine yaƙin ƙare dangi na farko da aka fara yi, yaƙin taron dangi. Da aka kawo wa annabi hari, labari ya zo wa annabi cewa Gatsafana gaba ɗaya ga su da yawa kamar ƙasa, da Ƙuraishu sun yi haɗin kai za a yaƙi manzon Allah. Annabi ya tara sahabbansa shawara, ya ce wa mutanen Madina, idan kuna so mu tattare mu bar garin nan, kar a zo yaƙi garin nan a cutar da ku. Mutanen Madina suka ce ya Rasulallah, muna tare da kai. Mutum na ƙarshe sai idan ba ya da rayuwa a samu dama a cutar da kai, ko da yaro ne a cikinmu zai baka kariya. Ya za a yi a yi wannan yaƙin? Ya za a yi? Salmanul Farisi ya ce ya Rasulallahi, in an ba mu dama muna da shawara. Menene shawara? Ya ce mu a garinmu idan an zo da yaƙin da ya fi ƙarfinmu sai mu gina kandak. Kaji inda yaƙin ya samu suna. Sai mu gina rami. Duk tsallen doki ba zai iya tsallakewa ba saboda faɗin ramin. Sai kuma mu yi shi da zurfi, duk wanda ya shiga ciki bai iya fitowa, kuma babu gada, dole su tsaya a wajen gari. Yau da gobe, yau da gobe, abincinsu zai kare, yaƙi ya kare, dole su tafi. Abinci ya kare, ruwa ya kare, ba dole su tafi ba.
Aka yi wa annabi taron dangi, aka kafa tanti tanti nan ko annabi ya tona rami da shi da sahabbansa. Aka rasa wanda zai tsallako. Malaman tarihi suka ce sai dan wani wuri da ya tsududu shi ne yake da ɗan alamun ana iya ƙetare gurin. Aka samu wani kafiri da ba a taɓa samun wanda ya ci nasara kan shi ba a yaƙi, da shi da wasu 'yan ɗaiɗaikun mutane suka ɓallo ta gurin. Suna zuwa ko suka tadda Aliyu ɗan Abi Talib. Ya zo ya kirari ya ce duk wanda mace ta haifa da jini, wanda ɗan da ya isa a cikin musulmi ya zo ya tare shi. Aliyu ɗan Abi Talib ya ce gani nan. Sai ya dariya ce wannan yaron? Ce ba yaro yake nema ba, bara dan sojoji. Aliyu ya sake taron gaban shi ya ce gani nan. Ana allazi sammatni ummi haidara, ni ne da uwata ta haife ni ta samun suna zaki, da haka ni ne zan yi da kai. Ya sake yin kirari, Aliyu ya tare shi. Annabi ya ce wa Aliyu je ku yi da shi. Aliyu yana yaro ƙarami dan shekara 10, suka ce ko 20 bai wuce ba. Aliyu da Abi Talib wannan katon ya sako aka ci gaba da karawa. Ba a yi tsammanin Aliyu zai wasu sakanni a gaban shi ba, zai fille mashi kai. Ai tun ana yaƙin nan, tun ana ganin su, har ƙura ta turnike aka daina ganin su. Ai ko na aka tsaya, ai Aliyu ya ja daga. Allah ya kara masa yadda. Aliyu kanin manzan Allah ne, dan uwansa ne na jini. Aka buga ƙura ta turnike, kawai can an jima sai ga wani kai ya gunguro daga cikin wannan ƙura. Aka bi kan nan da gudu a ga kan wane ne aka saro. Kawai kafin a zo inda kan yake, kawai cikin ƙura sai aka ji an ce Allahu Akbar. Ya nuna kenan mu muka yi me, mu muka yi nasara. Ya fille masa kai. Tun daga nan jikinsu ya sanyi. Waɗannan musulmi in yaran su haka suke, ina ga manyan? Idan yara haka suke. Kawai ya share jinin takobinsa mai baki biyu ya koma ne muri ya zauna. Shikenan an gama. Ai manzan Allah sallallahu alaihi wasallama Allah ya taimake shi da barada. Duk wanda aka ɗauko shi kaɗai ya isa. To wannan yaƙin da aka kawo wa annabi ba shi ba ne abin mamakin. 'Yan gida da ake zaune lafiya. Ashe waɗannan mutanen da ake zama da su Ahlul kitabi Yahudawa, ashe bakinsu ɗaya da mayaƙan nan. Labari ya zo wa annabi cewa sun karya alkawarin da ke tsakaninsu na zaman lafiya, za su kawo wa annabi hari ta baya. Annabi ya aika a tambaye su gaskiya ne abin da yake ji? Suka ce su ba su da wani alkawari tsakaninsu da annabi, abin da suka sani kawai tsakaninsu yaƙi ne. Yanzu da wa annabi zai ji? Da wannan runduna da ta ninka shi ninkin baninki a waje, koko da waɗannan a cikin gida? Annabi ya ce wa sahabbai duk wanda ya ga ba zai iya yaƙin nan ba ya iya tafiya. Wa iz zagatil absaru wa balagatil qulubu hanajir.
وإذ زاغت الأبصار وبلغت القلوب الحناجر وتظنون بالله الظنونا.
Allah ta'ala ce a wannan lokaci ne idanu suka zaro, hankali ya tashi. Ba a taɓa shiga tashin hankali irin wannan ba. Allah da kansa ya ce dukkan ku na san hankalinku ya tashi. Wata zunnuna billahi dhununa, kuna wa Allah zace zace, kuna ganin yau kun gama yawo, ai Allah kuna dai zato iri iri marasa kyau. Hunalika butuliyal mu'minuna.
هنالك ابتلي المؤمنون وزلزلوا زلزالا شديدا.
Allah ta'ala ce nan ne aka jarabci muminai, aka taɓa imani, Allah ya jijjiga imanin, a gane mai na gaske, a gane munafiki. Wa zulzilu zilzalan shadida, aka girgiza su girgiza mai tsanani. Wa iz qalat ta'ifatu minhum ya ahla Yathrib la muqama lakum.
وإذ قالت طائفة منهم يا أهل يثرب لا مقام لكم فارجعوا. ويستأذن فريق منهم النبي يقولون إن بيوتنا عورة.
Sai ya ce
يقولون إن بيوتنا عورة وما هي بعورة.
me suke so?
إن يريدون إلا فرارا.
Allah ta'ala ya ba mu labarin haɗarin da ya fi wancan haɗarin guda biyu, haɗarin kafiran nan da haɗarin waɗannan ahalul kitabi, bai kai haɗarin munafukai ba da suke tare da manzan Allah. Nan take ga haɗarin waje, ga haɗarin gida, ba a bar annabi ya ji da waɗannan haɗarin ba ya gaya zai yi, sai munafukai suka fara aiki. Suna yawo cikin sojoji suna cewa ya ahala Yathriba, ya ku mutanen Yathriba, la muqama lakum, ba ku ga ta zama ba, kowa ya tashi ya watse ya ba shi guri, ku tashi ku gudu, a bar annabi shi kadai, kowa ya gudu. La ilaha illallah. Yanzu kai ba za ka ji kunya ba, ka tsere da ranka ka bar annabi a halaka da shi. Wato munafiki bai da kunya mala. Wa yasta'zinu fariqun minhum an-nabiyya. Anan ne aka samu wasu ɓangare na munafukai suna neman izinin annabi. Yaquluna, suna cewa inna buyutana auratun, gidajenmu a buɗe suke ya Rasulullah, ni na baro ƴaƴana ba tsaro, ƴaƴana da matana, ni matata mata ɗan karya a kafa ina jinyarta, ni ko kaza ne wannan. Allah ya ce wa mahiya bi aura, gidan ba buɗe yake ba, in yuriduna illa firara. Allah ya aiko mala'ika Jibrilu ya gaya wa annabi cewa so suke su gudu. In yuriduna illa firara. Muna ganewa jama'a? Don haka duk wani abin da za a yi yau na munafunci ko wani shige fice ko malam, ba yau aka fara ba. Ba yau aka fara ba. Kai malam, annabi ya ga abubuwa. Yanzu irin wannan ka kaddara ka sawwara irin jarabawar da annabi yake ciki. Sojoji ne iya ganin idanka sun zo yaƙan manzan Allah. Yana fama da can, ya zo matsayin shi na defense, nan kuma ga wasu a gida sun balle za su faɗa da shi, nan ma dole ya tsare, sai kuma ga wasu a ciki ana raunana zukatan sojojin shi. Wani in an kashe kawa zai kula da 'ya'yanka, ka zo mu gudu. Munafiki ba yau aka fara ba. Allah ya tsare mu daga sharrin munafukai. To a wannan lokaci ne Allah ya wulaƙanta waɗannan mutane. Aka samu wani Nu'aym ibn Mas'ud, Allah ya ƙara masa yadda, yana cikin kafirai, amma a ran nan ya musulunta, babu wanda ya san ya musulunta. Shi kuma Allah ya taimake shi ya iya ƙulla sharri. Idan ya so kai da wani da wani ku faɗa, sai an ga kuna dambe. Shi kuma taimakon da Allah ya masa kenan. Ya ce ya Rasulallah, inni aslamtu, na musulunta, wa lam ya'lam alqawmu bi Islami. Mutanen nan ba wanda ya san na musulunta. Kawai ka faɗa min abin da kake so in maka ya Rasulallah. Annabi ya ce to wannan hali da muke ciki me zaka iya yi? Kawai khadhil anna in istata'ta. Annabi ya ce duk abin da zaka iya rage mana na tension na wannan rana, je ka yi abin da zaka iya. Annabi ya bashi a sake, ya ce to shikenan an gama ya Rasulallah. Tsallaka wajen waɗancan da suka tsallako manya-manyan Gaɗafanu da Ƙuraishu, sai ce to wannan yaƙin da za ku yi, Yahuda wannan ƙarya suka yi, ba su tare da ku. Kunji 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 kunji, ya kawo maganganu na gamsuwa ya gaya musu. Idan kuma da gaske suna tare da ku, su ba ku manya-manyan su ku aji har a gama yaƙin, ba za su gudu ba kenan. In ko ba su ba ku ba, ya nuna ba da gaske suke ba. Suka ce eh haka ne fa. Sai ku suka aika da delegate cewa to in dai sun yadda za a yaƙin nan su fito a yi, sannan su ba da manya-manyan su a aji, ta yadda duk yadda yaƙi ya zafi ba za su gudu ba, tunda su su ne 'yan gari kuma su suka yi gayyata. Ya zo ya gaya ma waɗannan ya ce to lallai daga wajen mutanen can nake, kun dai san ni ba musulmi ba ne, ina tare da waɗancan. Abin da nake so in gaya muku, za su zo su ce ku ba da manyan ku, to za su sare musu kai in ko ka ba da su. Ya haɗa abin da ya haɗa, sai gashi sun koma tuhumar juna. Waɗancan suna kallon waɗannan a mutanen banza, nan na kallon waɗannan a mutanen. Waɗannan suka hana manyansu, waɗancan kuma su ma suka ƙi zuwa yaƙin. Sai Allah ya ƙara kawo wani taimako, ya kawo wata irin iska. Kawai sai tanti na zaune sai iska ta tuge shi. Idan sun ɗora tukunya za su dafa abinci, sai Allah ya kawo iska ya buge tukunya. Kai daga ƙarshe suka haɗa ina suka koma gida. Sai aka bar annabi da waɗannan Yahudawa. Sai annabi ya ce to kada wanda ya sallar la'asar sai abu Quraiza. Annabi ya ce yanzu kam sun tono wa kansu. Annabi ya ce a faɗa musu, domin duk wanda ya maka haka dama me ya nema? Ai ranka ya nema ko kai ma ka nemi ransa. Annabi ya sa aka je aka yi attack ɗinsu, aka kewaye su.
Shine babban nasarar da Annabi ya samu. Duka arzikinsu aka karɓe, duk wanda ya balaga aka kashe shi, ƙananan yara aka ƙyale su, arzikinsu dama suke da arzikin aka amshe, musulunci ya samu ƙarfi. Shikenan kawai. Shine Allah yake ba mu labarin yadda aka yi a nan gurin. Shine amfanin karanta Qur'ani. Allah yake gaya mana cewa ga abin da ya musu, haka abin ya faru. Wa kadhalika man qablahum min yahudil Madina, wato Yahudawa Madina, Banu Qainuqa'a wa Banu Nadir wa Banu Quraiza, kulluhum azallahumullah. Gaba ɗaya Allah ya kaskanta su. Haka nan Nasara Kirista da suke Syria, suke Sham, sahabbai suka zo suka karya su, suka ƙwace mulkin da ke hannunsu. Kai, Allah ya nuna musu. Sannan wala tazalu isabatul Islami qa'ima, kullum ana samun wata ƙungiya a musuluncin nan wadda take tsayawa ana bugawa domin kare musulunci. Ba a daina samun haka ba har duniya ta tashi, sai kaga bayin Allah tsaye suna kare musuluncin nan. Allah ta'ala ce duribat alaihimu dhillatu, Allah ya buga musu kaskanci, ay alzamahumullahu dhilla was sigara, Allah ya dora musu kaskanci da wulakanci aina makanu, duk inda suke, fala ya amanuna, ba sa samun kwanciyar hankali. Yanzu baka duba Isra'ila abin da ta yi saboda faɗansu da Falasɗinawa, duk ƙarfin da suke da shi na technology sai da suka yi rami a ƙarƙashin ƙasa. Da zarar an fara jeho bom ɗaya, tun da ba wanda ya kai tsoron mutuwa, la yuqatilunakum jami'an illa fi quran muhassanatin aw min wara'i judur. Haka suke, da an jeho bom ɗaya sai su fara shiga ƙarƙashin ƙasa yadda ka san ɓeraye. To duk inda suka je ba sa cikin aminci. Duk inda ba Yahuda yake a cikin takatsantsan yake, saboda mutum ne mai mugun bakin jini, ba dai mai ƙaunar shi. Ko da cikin Turawan fa ba su ƙaunar ba Yahude. Shi yasa kaga Hitler ya musu mugun kisa. Ai ya san waye su Hitler. In banda aka taro Hitler da yanzu ya gama da su gaba ɗaya. Allah ya sa musu kaskanci, ba yadda za su samu natsuwa sai da wani tsaro daga Allah. Allah ta'ala ya ba da dama a tsare su ko a buga musu jizya, su riƙa biyan wani kuɗi don a ba su kariya. Haka Allah da ya yi musu. Wa habalin minan nas, sai da amanun minhum, sai da wani aminci. Za mu zauna nan, kun yadda mu zauna? Eh, za ku riƙa biyan kaza, gashi gashi gashi. Haka aka yi musu. Allah ta'ala ya ainihin sa musu wannan ainihin kaskanci. Wa ba'u bi gadabin min Allah, sannan sun ɗauki fushin Ubangiji, ko yaushe suna cikin fushin Allah. Uduribat alaihim almaskana, Allah ya buga musu ainihin talauci, suna cikin talauci ko da yaushe. Zalika bi annahum kanu yakfuruna bi ayatillah, saboda yawan kafircewa ayoyin Allah, wa yaqtuluna al-anbiya, suna kashe annaba bi ghairi haqqin. Wa inna ma hamalahum ala zalika, abin da ya kai su ga wannan shine al-kibru wal bagyi wal hasad, girman kai da wuce iyaka da hasada, shi ya janyo musu wannan. Ko yanzu Allah ya ba wani wani abu, kuka ga za ku kama bakin ciki kuna faɗa da Allah akan ya wani ni'ima, wallahi sai Allah ya wulaƙanta. Ana ganewa? Ai ni'ima ce Allah ya yi wa manzansa Annabi Muhammad. Maimakon su bi shi a tafi aljanna tare kamar yadda babban cikin su Abdullahi dan Salam yayi, sai suka ki yadda, sai Allah ya wulaƙanta su. Shi aka Allah yake. Da sun bi da sun yi daraja kamar yadda Abdullahi ibn Salam ya yi daraja. Annabi ya ce duk mai son ganin dan aljanna yana yawo a bayan ƙasa ya kalli Abdullahi ibn Salam. Kuma abubuwa da yawa Annabi yana shawara da Abdullahi ibn Salam, saboda yana da ilimin annabawan baya kuma yana da ilimin na yanzu. Allah ta'ala ya ainihin wulaƙanta su. Zalika bima asau, wannan shine sabawa Allah da suka yi, wa kanu ya atadun, suka kasance suna ainihin ƙetare iyakar Ubangiji. Abin da ya kai su ga wannan alkufra bi ayatillah, kafircewa ayoyin Allah, wa qatlu rusulillah, da kashe annabawan Allah, da kashe masu wa'azi. Ya yuksiruna min al-isyan, suna yawan sabo li awamirillahi azza wa jalla, ga umarnin Allah. Wal gishyani li ma'asillah, suna ainihin shiga cikin saban Allah. Wal itida fi shar'illah, suna itida'i akan shari'ar Allah. Muna roƙon Allah ta'ala ya tsare mu daga sharrin su. To za mu tashi mu ji a cikin su akwai mutanen kirki. A karatun gobe insha Allah za mu ji wannan. Subhanaka allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.